Gane? To kun ga nan so nake mu gano girman iyaye. Idan iyayenka muminai ne, an gane ko, duk abin da suke nema sai kai musu, an gane ko, ciki da waje, kuma a girmama su. Idan iyayenka kafirai ne, kai musu abin da ke wajen musulunci, an gane, ma'amalar rayuwa kenan, abinci, abin sha, sutura, duk sai kai musu. Shine wa sahibuhuma fi duniya ma'rufa, a rayuwar duniya kai musu abin alkhairi. Yanzu duk girman ka kaga girman annabi. Allah yake ba da labari game da labarin annabi Yahaya, a gani, wa barran bi walidaihi, walam me yakun jabbaran asiya. Allah ce mai biyayya ne ga babansa da babarsa, bai zamo kangararre ba mai sabo. Kun ga annabi ne, kai ba annabi ba ne, amma Allah ya ce ni na yi shaida, in ji Allah, yana wa babansa da babarsa biyayya, yana ganin girman su, in ji Allah. Sannan kuma ya faɗa labarin annabi Isa, ya ce a cikin harshensa yake bara bakinsa yake cewa barran bi walidati, ni mai wa babata biyayya ne, wala yaj'alni jabbaran shaqiya, ban zamanto kangararre ba marashin arziki. Kun ga wannan shaqiya din, sun ce duk mai bin uwa da uba baya tsiya. Daga sanda aka kauce wa uwa da uba a wajen biyayya, ana samun tsiya. Kaga wala yaj'alni jabbaran shaqiya, shaqi matsiyaci kenan, talaka da zai kare a cikin talauci. To wannan sirri ne Allah ya bamu, mai bin uwa da uba baya taɓewa. Kuma Allah yake so ya gaya maka duk mukamin da ka samu na cewa kai gwamna ne, ko shugaban ƙasa ne, ko ɗan majalisa, ko kai malami ne a addini, ko kai mai ka samu na rayuwa, to wannan baban naka da babaka wallahi sun fi wannan malamin naka, sun fi wannan shehin naka. Daga Allah da annabi sai su. Ko da babanka ɗan ƙauye ne, ko da babaka ya ƙauye ce, ko da ba su yi makarantar boko ba, ko da ba su iya saka sahu, ba su iya sa hula ba, ba su iya wa kaya guga ba, wa'innan sun fiye maka shehinka wallahi. Sun fi malaminka da kake tarewa a gidansa kullum, ka kai masa wannan, ka kai masa wannan hadiya, neman shiga, neman kusanci, ka kyala baba da baba a ƙauye, ka taɓe wallahi. Allah ne ce fa anashkulli wal walidayka, gode mu in ji Allah. Me yasa? Na samar da kai daga babu. Gode wa iyayenka. Me yasa? Saboda sun haifo ka, sun kawo ka duniya, su ne asalin zuwan ka duniya, iyayenka. To shine sai aka waye gari ga wani ya ce wai wani ba babansa ba ne, ya ƙi ya faɗa saboda baban talaka ne, ko makaho ne, ko kuturu ne, ko ɗan ƙauye ne. Sai ya samu wani wan babansu ko wani can mai kuɗi a family, kai wani ma fa a cikin unguwa yake samu wani fa, sai ya dinga amfani da shi ne babansa, har aurensa a gama gaba ɗaya ba san babansa da babansa wai ya raina su. Yanzu dan Allah ba za ka yi mai tukuci ba mahaifinka da bai yi zina ya haife ka ba? Babanka bai zina ya haife ka ba, ba za ka yi mai tukuci ba? Auren baba ka yi aka haife ka, ka zo da shi ka ce babanka ne, wane wane, Awwal Umar haka sunana, kai ma wane wane, shi ne aka yi wa babanka tukuci da alkhairi. Ni ne wane wane, amma ka ɓoye sunan, kuskure ne. Kuma masu ɗauka yara su kai su makaranta saboda maraya ne ko marasa gata, sai sa a sa sunansa da sunan wanda ya sa shi a makaranta, wai kada ake ganin sa a gidan kamar wani ba dan gidan ba. Ai da ba dan gidan ba ne, in an zo rabon gadon ka za a bashi ne? Dan ka ɗauko shi a rarraba yaran, an baka guda biyu ko uku, ka ce wai sunan ka za sa masa. Allah ya ce ud'uhum li abaihi huwa aqsadu inda Allah. Allah ya ce ku kirawo su da sunayen babanninsu, ya fi adalci a gurin Allah. Kun ga akwai Zaid bin Haris ko? Annabi ya taba yin tabanni, ya ce ɗana ne, saboda ya fifita annabi akan iyayensa. Annabi ce to ina so na gaya muku, Zaidu ya dawo ɗana, in na mutu zai gajen, in ya mutu in gaje shi. Sunansa yanzu Zaidu bin Muhammad. Allah ya ce ya Rasulullahi, wannan a daina wannan. Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabi. Annabi ba baban ko ba ne a cikin ku. Daga yau a daina cewa Zaidu dan gidan annabi, a faɗe shi da sunan babansa, Zaidu bin Harisa, haka za a faɗa. Matan manzo Allah gaba ɗaya gidan gaba ɗaya kowace Aisha binti Sadiq, Hafsa binti Umar, Khadija binti Khuwailid, haka zaka ji, Zainab binti Jahsh, ba sa amfani da sunan annabi, kowace da sunan babanta. Kai ma yanzu ka je ka gyara matarka da daina sa sunanka wance wane, ta daina. In ka sake ta kuma yanzu ya za da takaddunta? Idan wucin gadi ne a guri kawai sai da ce wance wane wucin gadi ya, amma abin da yake fama nan, ya sunanki wance, ya sunan babanki Ko waye suna na biya sunan babanki da ake faɗa. Kuskure ne a dinga binne sunan mahaifa, a fito da sunayen. An gane ko? Kuskure ne mace ta binne sunan babanta ta sa sunan mijinta. Kuskure ne maraya ko mara gata ya sa sunan wani ba mahaifinsa bai dinga yawo da shi. Ka yi fitsara ga babanka, ka yi fitsara da dangin babanka. An gane ko? Kuma ka yi wa Allah butulci, kuma kai wa iyayenka butulci. Shi ko baya arziki wanda yake butulci, baya samun wadata.